Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙaddarata Sanadin Haske, wanda marubuciya Fatima Y. Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cikin fara'a duk suka amsa tare da sa musu albarka. Tashi ita ma Farin ta yi ta je ga iyayen nata ta dinga gaishe su tare da ba su ‘yar ƙaramar runguma. Daga nan kuma suka ɗan taɓa hira suka watse don ba su guri su tattauna. Sun jima suna shan hirar bankwana har zuwa lokacin da su Abu suka shigo. Aka ɗaura da su. Kana kallon fuskar su Abu za ka san cewa suna cikin farin ciki. Don a kallon farko suka tabbatar da cewa ‘yarsu ta sami yadda take so ko ma fiye da yadda take so ɗin. Ita dai Farin ta ji ana mata bankwana da fatan dawowa lafiya. Bata kawo komai a ranta ba har suka bar gidan tana cike da kewar iyayen nata. Daga nan kai tsaye suka wuce gidan su Barista Al'amin. Mom da Daddy ba ƙaramin farin ciki suke da ganin Farin ba. Har ma Farin ta kasa tantance wanda ya fi nuna mata kulawa a tsakanin Mom da Daddy. Su ma dai sallamar suka yi mata, wanda sai a nan ne ta ɗan sawa zuciyarta ayar tambaya. Suna kan hanyarsu ta dawowa gida Farin ta dube shi kana ta ce, "Yaya Al'amin, gobe kuma in Allah ya kai mu sai mu je gidan su Fatima da su Salma, su ma mu yi musu sallamar ko?" Shiru ya yi mata, hakan ya sa ta fara tunzura. Cikin kukan shagwaɓar da yake son ƙwace mata ta ce, "Please Nurul, ka ce wani abu mana." Hannunta ya kama ya shiga murzawa kana cikin taushin murya ya ce, "Sorry my love, ki bari mu je gida zan yi miki bayani, kin ji ko?" Gyaɗa kanta ta yi tana share fuskarta sai da suka tsaya ya musu ‘yan siye-siye kafin su ƙarasa gidan. Tun daga waje ya goya ta har cikin ɗakinta ya dire ta saman lafiyayyen gadonta. Daga nan ya duƙa ya zare mata takalminta ya cire mata mayafi. Towel ya ɗauko tare da miƙo mata hannunsa ya mata alamun ta kama. Kamawa ta yi ya janyo ta ya ƙarasa cire mata kayan tare da ɗaura mata ƙaramin towel ɗin da ya ɗauko. Daga nan ya kuma ɗaukar ta bai tsaya ko ina ba sai cikin ƙaton bahon da yake tamkar swimming. Yanzu ma ba su tsaya shiririta ba, wankan kawai suka yi ya naɗo ta a tawul, shirya ta yi kamar wata jaririya. Da kansa ya ɗauko mata kayan baccinta waɗanda suke iri ɗaya da nasa. Sai dai nata sun fi nasa abin kallo saboda yadda rigar take da. Sosai ya shagala gurin kallon zallar kyau da Farin ta yi kafin kuma a hankali ya ɗauke ta zuwa saman haɗaɗɗiyar shimfiɗarsu wadda ta cika da ƙamshinsu da na furanni. A hankali ya ce, "Kin san me yasa kowa yake miki sallama?" Girgiza kanta sai tana kallon ƙawatacciyar fuskar shi, wadda take cike da annuri. Ɗage mata gira ya yi kafin kuma cikin nutsuwa ya bata bayani da dalilin tafiyar tasu. Ya ɗora da cewa, "Na yi dabara ne na jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya." Da sauri Farin ta kuma rungume shi tana cewa, "Wayyo sweetie, na ji daɗi sosai. Dama ban taɓa zuwa ƙasar waje ba." A hankali Farin kuma ta fara kai baristan nata wata duniyar da ta alƙawarta masa zuwa, wadda shi kansa bai yi zaton zuwanta da gaske ba. Washegari misalin ƙarfe 12 na rana Farin tana kicin tana girki ta ji an danna doorbell. Fitowa ta yi ta nufi ƙofar tana cewa, "Waye?" Muryar Mustapha ta ji, wato Adebayo. Hakan ya sa ta buɗe, dama jikinta a killace yake cikin dogon jalbab. Tunda ta ji an buga ƙofar ta zaro shi ta saka a kan kwalliyar da ta yi wa baristan nata. Shi da wata mata ne dattijuwa. Sai budurwa wadda za ta ɗan kere wa Farin ɗin a shekaru. "Sannunku da zuwa," ta faɗa tana nuna musu wajen zama. Cikin mutunci da girmamawa suka gaisa, daga nan ta miƙe tana cewa Mustapha, "Ina zuwa, bari na kawo muku abin taɓawa kafin na kira muku Hayatin." Tana faɗa tana shigewa kicin ɗin, jim kaɗan ta fito da babban tire a hannunta. Ajiye musu ta yi tana ƙoƙarin zuba musu. Mustapha ya tare ta da cewa, "Haba madam, hakan ma ya isa. Ki bar shi, wannan aikina ne." Murmushi kawai ta yi kana ta bar falon don zuwa kiran Barista Al'amin. Yana zaune a ƙaramin falon da ya ji kayan alatu, kasancewar falon ƙarami ne sai ya ba da wata ma'ana.
Zama ta yi a kan cinyar shi tare da sumbatar kumatun shi. Ɗauke hannun shi ya daga kan laptop ɗin da yake amfani da ita. Ya ɗaura a ƙugunta, fuskar shi cike da murmushi mai sanyi, wanda Farin ɗin ce kawai take da damar ganin wannan ƙawataccen murmushi. "Ya aka yi, baby?" Ya faɗa yana kallon ta. Tafin hannun tasa ta tokare tare da cewa, "Kai Nurul, baƙi fa muka yi."
Ɗan duban agogo ya yi yana cewa, "Baƙi kuma a wannan lokacin?" "Eh, Mustapha ne shi da wasu mata biyu. Ina ga dai ko meye yana da muhimmanci. Shi kenan, tashi mu je." Ya faɗa yana ɗaga ta suka nufi hanyar zuwa babban falon. Da sauri Mustapha ya miƙe cike da nuna girmamawa har sai da Barista Al'amin ya zauna sannan shi ma ya zauna. Cikin biyayya Barista Al'amin ya gaida matar, ita kuma budurwar ta gaida shi. Daga nan ne Mustapha ya fara magana da cewa, "Oga, wannan mamana ne." Yana nuna dattijuwar matar, "Ita kuma wannan ƙanwata ce," ya faɗa yana nuni da budurwar. Ya ɗora da cewa, "Na kawo su ne su musulunta a hannunka kamar yadda na musulunta." Cikin farin ciki Barista da Farin suka haɗa baki wajen furta "Alhamdulillah." Barista Al'amin ya ɗan yi gyaran murya tare da duban maman ya ce, "Mama, kina so ki shiga musulunci ne don kin ga ɗanki ya musulunta ko kuma kina so ne don raɗin kanki da sha'awarsa gare ki?" Murmushi mama ta yi kana ta ce, "Kar ka damu Barista Al'amin. Wallahi ina ƙaunar musulunci yanzun har cikin raina, kuma ba wai don Mustapha ya musulunta ne mu ma za mu musulunta ba. Eh, sabida ya musulunta ne, amma ta dalilin sababbin halayya da ɗabi'u masu kyau da yake shi ne ya sa na ji ina son shiga musulunci. Na kuma gamsu da bayanan da ya min lokacin da na yi mishi wasu ‘yan tambayoyi a kan addinin. Don haka kar ka sa shakku a ranka. Daga ni har yarinyata za mu shiga musulunci ne don muna kwaɗayin samun kyakkyawan rabo." Cikin gamsuwa Barista Al'amin ya karanta musu kalmar shahada suka maimaita. A nan suka yi musu duk wani bayani da ya kamata. Daga nan barista ya ce su je Mustapha ya haɗa su da malamin da yake koya masa karatu, ko kuma ya sami islamiyya mai kyau ya saka su. Godiya suka yi. Daga nan Barista Al'amin ya musu kyakkyawar kyauta wadda ta yi matuƙar girgiza su. Sun tafi cikin farin ciki da kyautata wa kansu zato a kan rabauta. Suna fita Farin ta rungume Al'amin cikin hawayenta na farin ciki ta ce, "Wallahi ina matuƙar alfahari da kai. Ina jin farin ciki wanda ba zai misaltu ba." Ɗaukar ta yi yana cewa, "Ke ce duk sanadi, don haka mu je na ba ki tukuici." Dariya ta shiga ƙyalƙyalawa saboda abin da yake mata a wuyanta. Da wannan farin cikin suka rufe ƙofa. Ko ba ku rufe ƙofa ba, warewa zan yi don ni ma na gaji da ganin taɓara. Duk wanda Barista Al'amin ya san ya dace su yi sallama da shi sun yi kafin zuwan ranar tafiyarsu. Ranar Litinin jirginsu ya ɗaga zuwa ƙasar Holland. Rayuwar Ummi ba abar koyi ba ce. Son zuciyar da Ummi ta yi sam ba abin ɗauka ba ne. Babu komai a cikin duniyar nan fa. Ga shi nan yanzu Ummi tana cikin halin ƙaƙa-ni-kayi. Babu wani mai dubanta da idanun tausayi. Rayuwar da ta so Farin ta yi yau ga shi ita ce a cikinta. Da hankalinta take zaune cikin mahaukata. Babu kuma yadda za ta yi. Wannan rayuwar tata ba ƙaramin darasi ta koya mata ba. Tabbas Ummi ta yi nadama. Nadama kuwa ba ta wasa ba. Sosai take fatan haɗuwa da ahalin Malam Suleiman saboda ta nemi yafiyarsu. Tana ji a ranta idan ta yi hakan kamar za ta samu sassaucin uƙubar da take ciki, wanda a haka ma take ganin kamar ta samu sassauci a sakamakon yafiyar Dr. Adam da iyayenta. To Allah ya sa mu dace, kuma dama shi sharri ai ɗan aike ne, duk daren daɗewa zai juyo kan wanda ya yi shi. Dr. Hisham kuwa har gara Ummi, saboda shi yanzu ko gane shi ma ba za ka iya yi ba in dai ka san shi. Rayuwarsa ta fi ta Ummi munin gani, sai dai mu ce Allah ya tsare mu daga sharrin mutum mai irin halinsa. Ita ma Feri na can tana karɓar nata hukuncin kafin ta je ta haɗu da Ubangijin da ba ta bauta masa ba. Mama kuwa gida aka dawo da ita, Mom ta ci gaba da jinyarta. Duk da cewa har yanzu ba ta kula Mom ɗin, idan ka ji maganarta to da Mr. Matthew ne. Abu da ‘yan uwansa kowa hankalinsa ya kwanta kuma burinsu ya cika. Dada har wata ƙiba ta yi ta musamman saboda kwanciyar hankali. Holland. Rayuwar da su Farin suke shimfiɗawa rayuwa ce da za mu iya kiranta da bayan wuya sai daɗi. Daga Farin ɗin har shi uban gayyar sun sauya a cikin kwanakin aurensu.
A kwanansu na 5 aka ba wa Barista Al'amin limamin masallacin da ke babbar unguwar. Sai dai kuma saboda yanayin karatun shi hakan bai yiwu ba, amma ya karɓi limancin sallar Juma'a na wucin gadi kafin ya bar ƙasar. Wannan lamari da ya faru shi ne sanadin faruwar komai. Ɗaukakar Barista Al'amin ta ɓangaren ilimin addini a lokaci ɗaya. Abinka da garin arna, cikin ƙanƙanin lokaci Barista Al'amin ya fara ɗibar jama'a masu musulunta, saboda daddaɗar huɗubar shi ta ranar Juma'a a zamansu, wanda yanzun ne suka cika sati 2 a ƙasar. Ya musuluntar da kusan mutum 10 saboda duk Juma'a za ka samu aƙalla mutum biyu ko uku sun zo don Sheikh Al'amin ya musuluntar da su. Farin kuwa har ta rasa inda za ta sa kanta saboda farin ciki. Burinta ya cika, mafarkinta ya tabbata. Mijinta abin alfaharinta ya zama sananne a fannin addinin Musulunci, ya zama fitila mai haskawa kafirai hanya. Shi kuma a kullum ta Allah sai ya gode wa Allah saboda baiwar da ya masa ta bashi Farin da haɗa shi da ya yi da ita, har ta zama sanadin haskensa, wanda shi kuma ya jagoranci samun hasken waɗanda suke da rabo. Haƙiƙa Ubangiji shi ne abin godiya. Allah mun gode maka da ka yo mu a musulmai masu taƙama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau Juma'a, Barista Al'amin yana dawowa ya tarar da Farin da wasu matan Turawa. Tana ganin shi ta rungume shi tare da ba shi kyakkyawar sumbata a kumatun shi. Tana ƙoƙarin janyewa ya riƙe ta katamau ta hanyar ci gaba. Da ƙyar ta janye tana cewa, "Kai Nurul, baƙi fa muka yi." Kashe mata ido ya yi yana mai kuma janyo ta jikinsa tare da cewa, "Ke ma kin san in dai ina kusa da ke kasa nutsuwa nake, bare kuma." Jan hannun shi dai tana cewa, "To ka bari sai mun rufe wa Fatima Y Adam ƙofa. Ka san tana laɓe tana kwasar rahoton da za ta kai wa fans ɗinta. Ni mamakin ta nake yi ma, ko kuɗin jirgi ba ta ji ba ta biyo mu har ƙasar nan saboda gulma." Dariya suka yi gaba ɗaya, Farin ta ɗora da cewa, "Waɗannan matan da kake gani yanzun nan, na ba su kalmar Allah sun musulunta, kuma sun cika duk wasu sharaɗai na musulunci, don haka sai ka zo ka sa musu albarka da addu'a a kan Allah ya dawwamar da su cikin musulunci." Amin ya faɗa yana faɗaɗa murmushinsa. Gaisawa suka yi cikin mutunci, daga nan ya yi musu bayanin malamin da za su samu saboda ɗaukar karatu kamar yadda ya saba tura duk wani sabon tubabbe. Daga nan suka yi sallama, shi kuma ya ɗauki matarsa suka nufi ɗaki. Ni kuwa ina ganin haka na yi saurin riga su shiga. Hakan ya sa aka ƙulle da ni, don wallahi na san da magana bakin Barista Al'amin, don haka sai na kwaso muku. Jefa ta yi saman tattausan gadonta. Saita nutsuwar shi ya yi. Cikin muryar shi da ta fara sauyawa ya ce, "Farin, ga admission letter ɗinki can, insha Allahu za ki fara karatunki nan da zuwa Monday. Na yi miki duk wani abu da ya dace. Hatta course na zaɓa miki irin course ɗina. Alhamdulillah." Farin ta faɗa bayan ta ƙara rungume shi tare da fitar da hawayen da ba ta son ya gani. Daga nan ta shiga nuna masa ƙaunar da ba ta gajiyawa gurin nuna masa. Nigeria. Yadiko da kanta ta shirya musu zuwa gidan yarin da Ummi take. A cewarta yanzu ta san cewa Ummi ta koyi darasi. Don haka lokaci ya yi da ya kamata su kai mata ziyara. Sai kuma abin ya zo a daidai saboda Dr. Adam shi ma ya zo da manufarsa don cika wa Ummi alƙawarin da ya ɗaukar mata na cewa zai kai mata Jamila. Sai kuma ya zo ya tarar Yadiko ta haɗa kansu kaf za su tafi. Farin ce kawai babu a cikin matan jikokinta. Daga nan kawai sai suka ɗunguma zuwa gidan yarin. Kar ku so ku ga idanun Ummi, wallahi ko ni ta bani tausayi, rayuwa kenan. Gaskiya wanda bai ji tsoron Allah ba yana cikin matsala. Koke-koke an sha shi ba a magana, da ƙyar aka samu Jamila ta yafe wa Ummi, har ma ta je gare ta ta kira ta da mama. Wannan abu ba ƙaramin faranta wa Ummi ya yi ba. A nan ta kuma yarda da cewa ta yi wa kanta, saboda fita daga cikin waɗannan ahalin ba ƙaramar asara ce a gare ta ba. To amma ta yi farin cikin kasancewar Jamila a cikinsu. Ko ba komai ba ta yi asara gaba ɗaya ba. A nan suka nemi da a sauya wa Ummi wajen zama saboda ita ba mahaukaciya ba ce, don haka zamanta ba zai yiwu cikin mahaukata ba. Wannan zuwan da su Yadiko suka yi ba ƙaramin salama ya samar wa Ummi ba, duk da cewa ba ta haɗu da Farin ba, amma ta san tabbas ita ma za ta zo gare ta komai daɗewa. A ɓangaren amare kuwa kaf ɗinsu yanzu ciki ne da su kamar haɗin baki. Dadi Matiyu kuwa ya gaji ya saduda. Tuntuni yake son ya karɓi Musulunci amma saboda mama yake haƙura. Sai dai kuma yanzu an zo gaɓar da ba zai iya jurewa ba.
Abin da bai taɓa tunani ba ko a mafarki, amma ikon Allah. Wai yau shi ne yake jin zuciyarsa cike da son Musulunci da kuma son ya gan shi a cikinsa. Bai gaya wa kowa ba ya nufi gurin Abbu. Abbu kuwa saboda farin ciki sunkuyawa ya a take ya yi sujudin shukur, daga nan ya musuluntar da Mr. Matthew. Ya ba shi sunan da ya zaɓa, wato Muhammad. Allahu Akbar kabiran. Allah ka ƙara mana imani da soyayyar Annabi. Mom kuwa yi ta kamar za ta goya shi, Fatima da Khadija ta kira saboda su taya ta murna. A gidan suka haɗa ƙwarya-ƙwaryar liyafa wadda ta sa mama ta ankara da abin da suke. Ba ta yi jinkiri ba wajen haɗiyar zuciya ta mutu. Su mama an zo a banza an koma a banza. Jana'izar ta aka yi aka binne ta, Daddy ya ce kar a gaya wa Barista Al'amin musuluntarsa, so yake yi masa bazata. Amma dai an sanar da su mutuwar mama. Holland. Farin karatunta ta fara cikin soyayya da kulawar mijinta, ga kuma ɗaukaka ta Ubangiji ta dalilin kyakkyawar zuciya da suke da ita. Kasancewar yau Farin ba ta da lakca ya sa Barista Al'amin ya bar ta a gida shi ya tafi. Tun da ya tafi take waya da ‘'yan uwanta, har su Mom yau sun sha waya har da video call. A nan Fatima ta ƙyanƙyasa mata cewa duk ɗinsu amaren nan ciki gare su. Zaro ido Farin ta yi kafin ta ce, da gaske har da Salma? Fatima ta ce, ke na ce miki dukanmu. Don haka ke ma yanzu na san tuni kun wulla abinku tunda ku ne Laila Majnun ɗin cikinmu. Fatima ta faɗa tana dariya. Tura baki Farin ta yi ta ce, wallahi babu. Amma dai ina jin maybe akwai ba mu sani ba. Fatima ta ce, ba ki taɓa jin wani yanayi ba wanda ba kya ji a baya? Ɗan jim Farin dai sannan ta girgiza kai ta ce, Fatima ni ban sani ba. Idan ma babu bari ya zo, ni dai a samo min tunda dai kuma kun samu. Fatima ta ƙyalƙyale da dariya tana cewa, lallai yarinyar nan kin ci abinci. Zama cikin Turawan ne ya mai da ke haka? Harara Farin ta zabga mata, idanunta cike da hawayen taɓayar da suke jiran wanda za su saukewa. Ta ce, wallahi tunda kuma kuka yi sai ni ma na yi, ai na riga ku yin auren. Dariyar da Fatima ke mata ne ya kuma tunzura ta kashe wayar ta tana faman kumburi. Ita fa Farin har ga Allah ciki take so. Don haka yau dole Barista Al'amin ya nemo shi duk inda zai nemo shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.